Masu hawa social media suna maganganun banza, wasu waƙe-waƙe, wasu raye-raye. A yanzu yanayi ne, duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar, ko da da rabin kalma ne a social media akan wannan wutar rigimar ta mutu, to dan Allah ya rubuta kalmar ya bada tashi gudunmawar, ko a gudun Allah ya kubuta. Baka cikin waɗanda zai zamanto suna goyon bayan wannan fitinar. Kuma yana daga cikin dauri, dole malaman addinin Musulunci su za su tashi su tunkari wannan fitinar, don aikinsu ne, su ne mutanen farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Ke sa a wannan fagen wala ba za mu taɓa manta ƙoƙarin da Dr. Ahmad Gumi akan wannan ba, lokacin da ya zo ya fara wannan abu. Kuma kuna rena addini, kuna rantsi da Allah, in ba a yi amfani da rigar addini ba, wayannan mutanen wallahi ba abin da zai sa su sauka daga abin da suke kai, babu. Sanda ya zo ya fara shiga daji, wata tasha daga kudanci ta fara tallatawa cewa ai ya san inda yake, inda suke. A to waye bai san inda suke ba? Dinnan kowa ya san inda suke. Ai ka san a Najeriya suke, ai ko ai ba a sama suke ba, ba wata ƙasa suke ba. Amma ka zo aka fara jefa mata tuhuma, ana cewa wai a tuhumi Dr. Ahmad, wai ai ya san inda mutanen nan suke. To yanzu karewan ma ya san inda suke, ba kuna ganin su suna TikTok da Facebook ba? Dan ka gane cewa ba wata duniya suke ba, a duniyar da kake rayuwa ta Najeriya a nan suke, a nan suke rayuwa. Maimakon lokacin da ya fara wannan abu, wanda zai ba shi gudunmawa, ko da gudunmawa ta addu'a ce yayi. Ita waccan gwamnatin da ta gabata, abin da ya kamata ta yi na ba da gudunmawa ba a yi ba, sai ma wasu matsaloli ne suka biyo ba. To dole ne sai an tashi an yi amfani da damar da take. Mu ba ruwanmu, duk wanda ya ɗauko aikin alheri, alheri ne, yawwa. Kuma akan wannan wallahi muna goyon bayan shi, dan ba wata hanya da za a ba a kawar da wannan abun. Wallahi dole. A yanzu waye ministan? Ni yanzu ranar nan muke tattauna da wasu 'yan uwa, na ce wai da Allah waye ministan ilimi ma yanzu? Ni wallahi ban san shi ba. Waye ministan ilimi?
Ba wanda ya sani.
Ai ka ga mushi. Eh ne shi ministan sadarwa, ka san shi? To wallahi ranar nan wata matsala ta taso, ake tambaya yan uwa ana zaune cewa to wai da Allah ya zama to waye ma ministan ilimi? Aka wawai ga, aka wawai ga, wallahi duk cikin mu ba wanda ya sani, har ni ma din wallahi ban san waye ministan ilimi ba yanzu. To yanzu kaga yanzu gashi na yanzu mun tambaya a masallacin nan waye ministan ilimi, Ba ma wanda ya san sunansa, kuma a Najeriya ake da.
ba wanda ya kawo.
So kuma daga ciki dukkan mu mun ittifaki cewa daga cikin halin da ya kai mu zuwa ga wannan akwai barin mutanen nan haƙƙin da ya kamata a ce an sauke na ilimi a kansu an kasa saukewa. Tsakaninku da Allah akwai wannan ko babu? To sai kuma wannan dan majalisar ko Mr. ne, wannan shine sanatan Kaduna Santarar. An ce wai shine sanatan da yake chairing ɗin kwamiti a majalisa a harkar ilimi. Haka ne? To ku duba ku gani, a daidai lokacin da ake gani mutanen nan daga cikin matsalarsu akwai matsalar wa? Ba wanda ya taɓa tuntuɓa waya za a yi, wace gudunmawa za su bayar a harkar ilimi. Su kaɗai suke harkokinsu. To da aka sai zaɓe ya yi, da aka ga sun sake me, sun sake zagayowa. Eh, haka aka ce, an ce wai shi ke kula da harkar ilimi a majalisa. Ni ma sai daga baya nake ji. Eh, ato ka gani. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Ana nuna min lokaci yayi, da mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.